Sanata mai wakiltar Kano ta Kudu Kawu Sumaila ya yi zargin cewa da yawa daga cikin 'yan majalisar dokokin Najeriya na ta'ammali da muggan ƙwayoyi, musamman yayin da suke gudanar da ayyukansu. Kawu Sumaila ya bayyana hakan ne a zaman majalisa na ranar Talata yayin da yake ba da gudunmawa ga muhawara kan ƙudurin dokar kafa cibiyar wayar da kan mutane kan illolin shaye-shaye da gyaran hali, kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito.
Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV.
Sannan ya ƙara da cewa kusan dukkan 'yan majalisa na mu'amala da muggan ƙwayoyi, sukan ajiye su a gundumominsu da gidajensu. Bayan haka ya zargi sanatocin da ta'ammali da masu harkar muggan ƙwayoyi a koda yaushe. Bari in gaya muku, yanzu haka da nake magana, kusan dukkan ofisoshinmu da gidajenmu duk makare yake da muggan ƙwayoyi tili-tili, haka kuma a gidajenmu cike suke da ƙwayoyi. Sannan kuma zan iya nuna muku wasu gaggan 'yan siyasa da ke mu'amala da masu harkar muggan ƙwayoyi. Saboda haka wannan magana dole ne mu mai da hankali a kanta. Sanata Sumaila ya ƙara da cewa dole ne mu mai da hankali bisa abin da muka sa a gaba, mu ji tsoron Allah, mu je a gwada mu, kowa ya san matsayinsa. Daga nan sai ya ƙalubalanci abokan aikinsa sanatoci da cewa su rantse da Alƙur'ani mai tsarki ko Bible cewa ba sa ta'ammali da muggan ƙwayoyi da masu safararsu. Haka kuma Sanata Sumaila ya ci gaba da zargin sanatocin tare da ƙalubalantar su su rantse da Alƙur'ani ko Bible cewa ba sa kwankwaɗar ƙwayoyi. Sai dai kuma kafin ya kammala jawabinsa, mataimakin shugaban majalisar, wanda kuma shine ya jagoranci zaman majalisar na ranar Talata, ya dakatar da shi. A cewar mataimakin shugaban majalisar, Sanata Kawu Sumaila, zan dakatar da kai domin ka kauce daga ainihin abin da muke tattaunawa a kai, ka koma ka zauna.